An ba mu labarin ma'abuta shirka, bautar wani ba Allah ba, gunki ne ko kuma a nan doron duniya ne ake tare da mutane. Kamar yanzu rayuwar yanzu mafi yawa kaga bautar gumaka ba ita ake ba, ana bautan akwai gumakan a ciki kuma har da wanda ido bai gani. Misali aka ce abin nan gwamnati ta ce, gwamnatin jiha ko ƙaramar hukuma ta ce, ko federal ta ce, kaga duk waɗannan wasu abubuwa ne gaibubai. To inda cewar da ta ce gwamnati ta ce, Allah ya ce, yawwa, ka gani, inda gwamnati ce a gwamnatance an ce ƙarƙashin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, to yanzu wa ya ce kenan? Ka gwamnati ta faɗa a madadin Allah, gwamnati tana wakiltar Allah kenan. To idan ya zama gwamnati ba Allah take wakilta ba, ba za ta ce muku Allah ya ce ba ne annabi ya ce, wa take wakilta? To wannan abun wakilta shine abun bauta, ko ita a dunkule ta zama ita ce abar bauta, ita gwamnati, ko kuma mai kaɗawa da riga. Misali a faɗi sunan wani wanda yake shine shugaban ƙasa ko gwamna ko wakilin jiha ko wakilin abin da ya shafi senate haka, ko abin da ya shafi chairman. Duk wa'annan dai ba a ƙarƙashin wakilcin Allah da annabi suke ba, to suna wakiltar kansu ne ko kuma suna wakiltar wani Allah. To idan ka bi su ɗin, to shine ake mana magana. To a nan duniya ma an gwada mana ba sa amfana wa mabiyansu komai. In ma sun roƙe su kan wani abu, ai aka ce mana al'asna in ta da uhu, mun koma ayan baya kenan, al'asna gumaka la yasma'u du'a'akum, ba sa jin magana ku. In gunki ne akalla ko kana ga masa in kai magana bai ji. Idan kuma yanzu kawai mutanen jihar Kano, gara yanzu da yake social media ne, kila wani ya san Twitter ta abin da ya shafi shugaban ƙasa ko ta hanyar Facebook, hanya dai muwasalat yanzu da ake da ita, ta iya yiwuwa a iya amfani da ita. Amma in ya ji, dole ne ya ji, eh zai zama ya ji bai ɗauka ba ai, ko ai akwai ji wanda ba na an ji ba, an ji magana ne amma in ba a riƙe ba to ba a ji ba. An lura kamar haka, an ce da mutum ba ka ji, kurma ne? A'a, an gaya ma magana bai ji. Ka gani? To shi ma haka, to su ma ba sa ji. Duk kukan da za ku yi yanzu mugu da yake kai ko duk kukan da za a yi ƙarshe sai ce in wani gyaran karaya dama ai ciwo take ƙare a haƙura mu gama. To ga bai gama gyaran ba, garin gyaran ya kakkarya wani wajajen ma ya sauka kuma ya masa a haka. An gani? Da na gefe ne suke faɗa ana cewa adawa ne kaza kaza, to sai gashi na jikinsa yanzu bul, sai ka ji wancan ya bullo. Na ga wani ma ɓangaren ko Rivers ne ko wakilin abin da ya shafi sadarwa ne a tenuwar farko, abin nan wanda ya zama ministan sadarwa, shi ma yanzu ya fito yana bayani cewa akwai kuma da kala a gwamnatin shugaba Buhari. Amma yanzu me amfanin faɗin da yake? Ai ihu ne bayan hari. Ai in kana so ka cika jarumi ka ce ina maza ku fito, ga mugu ya zo yana ina gashi nan da kayan bindigu riƙi riƙi. Ka gani kai ne da kake ka tare shi mai a hannunka, ya ce na dogara da Allah ne. Gara ka zo mun gudu. An ma da hanyar guduwa ko kuma a ce ka bashi abin da ya ga dama kawai, kai kai kaɗai ne duk ƙasar. Ka gani ko? To kamar irin wannan lokacin da farar mutum ludan mutum yake kan dawo, a nan ne ake ce masa to ka kula da shan da kake, kai ya yawa. An lura sai kuma ka san fura da jin kankara da dawo kuma kila ya kai azumi dama. Ai ba har kamar wanda ya kai azumi ne hawan sa mulkin nan ko dama da yunwa abin ya je. To kaga lokacin da yake kan nan kowa ya taba shi murje shi zai. To an kana son ka zama jarumi a wannan lokacin ake faɗa. Haka ma manzon Allah ya ce, aka ce yake cewa bai zamo sadaukantaka ba bis sura'a. Sura'a shine a fagen kokowa mutum ya ta kada mutane ko ɗan dambe, duk wanda zai kausa sai ya bige shi. Sai manzon Allah ya ce wannan ba sadauki ba ne. Sadauki shine mutumin da ya mallaki kansa, ko kuma mutumin da ya iya faɗa wa mai mulki ja'iri mugu jabberi gaskiya a lokacin da yake kan mulkinsa. Wannan shi ake cewa sadauki. Amma yanzu ya riga ya tafi kuma ko zo ku ce wai ai ya zama sai ku sa mutane masu bubbuge ku ai, ko ai ta zagi ku a ce da kun san da haka da yana kai ba ku gani ba. To kamar irin haka kuma tun yana kai din sun sani, daurewa suka yi. Ka gani ko? To daɗa to wannan sai ya ce mana in tad'uhum ay al-asnam la yasma'u, ba sa jin magana ku. Kun an fahimci ba a ji ko da gunki da mai mulkin da ba Allah yake bi ba. Li'annahum jamadatun, domin su suna da sandararren ƙwaƙwalwa ne. Ko gunki ne bai motsi ko kuma mai sandararren ƙwaƙwalwa ne. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya ne kawai, su duniya kaɗai suka sani. Walau sami'u, Ya ce kai in ma ta kama za su ji yawwa, ko da ka tura ta Twitter ko Facebook ko waye ka gano ka gani ko. To aka ce mana mastajabu lakum, ba su amsa kiran ku ba. Duk koke koke ga koken talaka ce kai rabu da su da Allah, sai na huta London ma zan tafi hutu, bari ma gwamnatin tarayya hutun sati ɗaya. Jama'a ba suna magana ce kai da manta da su, ai na ba su wani abu kafin na ba su taliya ko, duk da sun ce ba ta zaɓe amma an raba musu taliya ko. To daɗa saboda haka sai suka haɗu da taliya ta zikira ko bala'i mai biyo ɗaya bayan ɗaya ga yana yana tunatar da su masifar da ake ciki. To sai ce mana li adami qudratihim, saboda ba su da iko, in ma sun ji ba za su amsa ba, dan me ba su da daman wannan. Me zai hana shugaban ƙasa yawa talaka abin da suke so? Ai ba shi ya ɗora kansa ba. Wa ya ɗora shi? Amerika da Isra'ila. To sun ba shi daman hadafofinsu? Eh, sun ba shi. Na talakawa fa su ma sun bayar. Nawa yake yi na iyayen gidansa da suka ɗora shi? Ko ba har ba an ce bai aiki ba? A shi ma an yi haka haka an zalunce shi. Ya yi aiki amma na iyayen gidansa ba na talakawa ba. Kuma daman ba ku kuka ɗora shi ba. Duk abin da ake yi ba ruwansu da wani talakawa. In ma kun gama ko da ku kun yi gawa a cikin talakawa garin ganin mai gaskiya ya hau ko, to duk da haka ba ku kuka ɗora shi ba. Kuma duk abin da aka rattaba masa a tebul ɗin sai ya sa hannu ya aikata. Saboda haka Buhari ya yi aiki, ya cika alƙawarin da ya ɗauka, amma na iyayen gidansa kafirai Amerika da Isra'ila ya cika musu a alƙawarinsu, ka gani ko. To saboda haka sai ya zama tana cewa a su talakawa tasu ba a ji, a gani su daman shi suke bauta ko ta gunsan suke neman mafita ko, to shi ya zama ku kuma ba ta ku yake ba, amma ya ji ba zai ɗauka ba, a gani ko. Sai Allah ta'ala yake cewa wa yawmal qiyamati, kuma ba ma nan matsalar take ba, sai ranar kiyama billahi allazi in ji Allah yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce shirka da kawai. Lokacin da Buhari kai hawan kace Allah ya zaba mana mafi alheri, to munafiki ai ka san wanda ya fi alheri, ka ce ko Allah ya zaɓi Buhari, an lura kuma shine mafita, shine waye kaza. Duk abin da aka yi sai su ce ba shi ba ne, in laifi ya zo ya ce ba shi ba ne, in sun ga daɗi duk da ba a cika gani ba, ba ma a taɓa ganin wani abu na jin daɗi ba, sai a ce yawwa Baba Buhari kenan dodar, ai na gaya muku a hankali yake bi. Mutane da sun cika gaggawa, in ya buro wata masifa ya ce a ya haka kuma dan daɗin da ya yi flashi, in ya buro wata bala'in kuma to ya ce a haka kuma ya ce a to ai mun gaya muku da mugu ne, in ji dattawa kenan. To saboda haka sai aka ce mana gobe kiyama kuma za su ce ba ruwansu da ku, su ba su san ku ba. Kamar nan duniya ai Buhari ya ce talaka bai san su ba sam. To gobe kiyama ma sai can yakfuruna bi shirkikum, su kafirce daga tarayyar da kuka yi. Duk tauhidinka da kana ganin kai mai tauhidi ne, Ahlus sunna wal jama'a, ba ka shirka ko, kuma kai ne babban mushriki. Kai jama'a wannan iya shirge da yawa yake, ga shirka dumu dumu sun yi a ciki, amma wani motsi kaɗai su buɗe baki. In sun ganka tare da wani babban bawan Allah wali Allah ne ya ce ma mushriki, amma in sun ganka da irin su Tinubu da su waye muslim muslim da waye, sai a ce yau Ahlus sunna wal jama'a, wato ainihin yawwa shikenan a ta gawa abubuwa daban-daban, ga su cikin shirka tsulum tsulum, amma wasu na tawa mutane rashin kunya. To Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya da mu da su. To za su kafirce daga shirkar da kuka yi. Yaqirruna hunaka bi butlani ishrakikum, su yi ikirari da ɓannacewar ko lalacewar shirkar da kuka yi, ma'ana kun yi a banza, iyahum a gare su, ma Allah tare da Allah. Wala yunabbi'uka ay yukhbirka mithlullah. Wannan magana da muke gaya ma, wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labarin nan in ba mai ba da labari ba. Kun lura da wannan? Kamar ana cewa labari bai kaman gani ba ko? Yawwa. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari in ba mai ba da labari ba. Ba mai faɗa maka gaskiya in ba mai gaskiya ba. Ba mai tausasa maka in ba mai tausayi ba. Ba mai jin kanka in ba mai jin kai ba. Ba mai ba da kyauta in ba mai kyauta ba. Ba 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 wannan gurin yana da faɗi. To amma mu dawo batun cewa wala yunabbi'uka mithlu khabir. Kamar ka ga mutum ce ni na gaya ma wannan haka za a yi tsakanin mushrikai da waɗanda suka yi shirka da su zuwa ga Allah madaukakin sarki. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'a bihim al-asbab. Wa qala alladhina taba'u law anna lana kharratan fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin min an-nar. Su da suka ce su ba su ce a bauta musu ba, Ba za su fita ba wajen Allah. Su da suka ce a ku muka bautawa, su ma ba za su fita ba. Duk rigimar da ake ce Allah sarki, ashe ku ba ku koshe su bauta muku ba. Ce i wallahi Allah ba ruwan mu, mu kawai APC da PDP muka ce a zo ayi, ko mun gaya masa da ba ruwan mu da addini. To dan Allah Ubangiji laifin mu ne? Ya ce a ba laifin ku ba ne ba, ku zo ku wuce. Za a yi musu haka? Allah da ba mu bai su ba daure mu za su. Kaga yadda suka yi amana Zakzaky da almajiransa, mu kuma saboda jin tsoron haka Allah sai muka bi su a ce Allah sarki, ashe mun ƙarfin ku aka yi ko kuma Allah kai ne ka ce mana wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Allah shi yasa mu muka iya ce oh eh to kuna da gaskiya ko to kuma ku ina sai aka yi gidan da ya dace da suna na rahama. Dan haka za a yi musu ba zai yiwu ba. A gani ko ba zai yiwu ba. To saboda haka Allah ta'ala ya ce wala yunabbi'uka mithlu ay khabir. A wa qad ukhbiruka bi halil asnam. Allah ya gaya maka halayyar abun bauta ba Allah ba. Asnam yanda nake cewa ba iya gunki kafafe ba, har su tunabu dukkanin su asnam ne. A gani ko duk abin da suke yi na duk kuma waye, har zuciyarka tana iya zama maka sana abun bauta. A gani ko to shine sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, mutum da mutane muminai da duk dai kawai adon ba mutum musulmi ko a'a, kowa da kowa Allah yake kira. Ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ko fa muhtajuna ne ila Allah, a wajen Allah kuna da buƙata zuwa ga Allah, ko kun sani ko ba ku sani ba. Wallahu huwal ganiyyu, shi kuma Allah shine mawadacin da bai buƙata komai a wajen kowa. Alhamidu kuma abin yabo, almustahiqu lil ibada, shi ya kamata, shi ya cancanci ya zama an bauta masa. In ya sha yuzhibukum, in bai gana ma sai ya tafi da ku, ay yafnikum, ya karar da kowa, ya ati bi khalqin jadidin, ya zo da sabuwar halitta, ko da ko ta abin da ya shafi kwalara. Ba aka yi wani zamani ba kaga ana ta mace mace, ana ta mace mace, ana ta mace mace. Allah duk ya ɗebe manya lokaci gara in gari ƙaramin gari ne kaji an ce yanzu dai ba dattijo dai da ya rage sai Alhaji wane na gidan su wane, shi kadai ne ya saura a dasa anninsa. Shi ma an ban muku shi ne dan ya baku labari. Ba an ce wala nabiyuka misal khabir ba. In kuna son ku san tarihin gari ku san je kun je wajen tsofaffi. To saboda tarihin kai ya bace, shi Allah ya rage wasu. Ko an je yaƙi za ga ka'ida yaƙi ana ƙyale ko runduna an ci ta da yaƙi, sai a ɗan rage wani a ce ka je gida ka yi labari, ce na gode. Wala yunabbi'uka mithlu kabir. To kamar irin wannan shi ma haka. To za ka ga an yi kwalara, an mutu, an mutu, manya da yara da ƙananu, amma sai Allah ya zaɓi ƴan wayayyu wanda ya san za su riƙe history, sai ya ba su su saboda su tsallake ruwa. Kaga to saboda haka wannan shine abin da Allah ta'ala yake nufi, ce ku mutane kuna da buƙatu fa zuwa ga Allah madaukakin sarki, musulmin ku da ba musulmi ba. Allah madaukakin sarki shine ya cancanci a masa bauta. In ya sha yudhibukum, in ya ga dama sai ya karar da ku, wa ya ati bi khalqin jadidin, ya zo da sabuwar halitta, gairukum, ba ku ba. To ina dalili za a yi jayayya da Allah? In ya ga dama yana iya kallon ƙasa kawai ya ce ai ƙasa da ita, sai dai a waye gari gun ya zama dokar daji, ya ce oh da fa nan dan adam ya taɓa zama a nan. Ko an zo a ga alamu, kamar inda ake gane garuruwan da su Shehu Dan Fodiyo suka zauna, duk inda ka je ka ga kukoki rututu, to asalin nan gun gari ne. Iya faɗin yawan kukokin nan da ya gani, to an ce wajen gari ne lokacin su Shehu nan, mutanen su Shehu ne a garin. Ka gani ko? Amma yanzu suna ina? Ba sa nan, ba magani, sai dai alamu. To Allah ta'ala ce in ya ga dama sai ya tafi da ku, ya zo da wasu halitta, sai dai su ga aya na alamomin cewa nan an taɓa yin wasu. Ka gani ko? Kamar yadda aka yi a ɗan ƙaruna, kaga ai kawai ƙasa ce ta bille ya ƙasa, shikenan an gama, an wuce wajen, ba wani sauran batu. Sai yanzu da muke labari, shi ma ba ya ba mu labarin a yanda aka yi da ƙaruna. Khabiru, a gani, khabiru da ka ƙaramin nan shine. To saboda haka wala taziru yake wa ma zalika ala Allah bi aziz. Yin hakan kuma ba wani abu ne mai wahala ba wajen Allah. Kibtawa da bismillah, amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, sai dai a gaba Najeriya ka kaf. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana wala tazuru ay la tahmilu wazira, wata mai ɗaukan nauyi ba ta ɗaukar nauyin nafsin hamilatin, wata rai mai ɗaukan abin nan gabare, wani rai ma ya ɗaukar gabaran wata rai, lidhambi, na zunubi. Ka gani ko? Wuzra ismin nafsin ukra, zunubin wata, ma'ana kowa abin da yayi kansa yayi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. A lahira ba a san wa kowa alheri.
Ba yan mun wani kai ni ma dan ƙari nake nema. Kowa yi wannan wanan kuma. Uwa za ta ce yaran nan kaga kayana. Mai zunubin ya yawa. Ga ɗan abin da zan kwambatin ɗin kuma nauyin ya ragu ba ni da shi da yawa. Ɗan sama ya ce a'a inna da dai a duniya ne. A duniya ne zan iya miki haka amma wallahi yanzu ta kaina nake. Kan ta buɗe baki ma ya ce kin gama tafiya ta. Uwarsa fa. Bin iyaye me? Ba bauta ba ne? To an ba wajen bautan yanzu. Ta ƙare kowa ta kansa yake kawai. Abin da ya girba shi kenan yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balle su miji da mata, balle aboki da aboki. Wai shi ana ma na gaya ma wani nan muka tafi tattakin nan kai ta zagi mu. A gani? Yanzu dubi lada na taku ɗaya ka taimake ni ko na ɗan yatsa ɗaya ka daina faɗa wannan magana ɓata bakin gagi. Ai da nace ka zo mu rinka zuwa tattakin kai kana ta mana izgiri. To yanzu ka ga dubi taku ɗaya jal. Ka lissafa daga Kano kafin mu je Zaria na gani gashi na taku miliyoyi kai. To dubi na taku ɗaya ka nuna masa wani ƙaton gari. Wannan duk naka ne. Yanzu wannan in ka ba wannan garin mai karasa ya ce to ai Allah ya hana. Haramun ne ai Allah ya yi fishi da kai ni kuma zuciya na tana fishi da abin da Allah yake fishi da shi ne. In Allah ya so ta so in ta ƙi in ya ƙi ta ƙi. An lura? Amma duba a nan duniya abin da Allah ya sai da shi kuma shi yake bin sai da Zahra. Ƙila wani ya ce waɗin waɗin ƙila wani ya ce haka. To Allah shi ne yake biye da abin da take so. In ta so ya so in ta ƙi ƙi. Kwanan na ga wani babban malami a nan garin mai mafitin Kano musamman a wannan gwamnatin ta yanzu ya zama shine mafiti. Yana kawo lissafin wai wani abu da maƙiya musulunci ba. To sai na sa ya maƙiya musulunci ba sa zuwa a faɗa ko ba su isa su kore shi ba. Shine ya ce auren sayyidin sa ne wai da ƴar gidan Sayyida Zahra. Wanda ya kashe Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha. Wai kuma a ƙarshe aka yi ƙarya wai ya auri ƴar Sayyida Zahra. Wai da tafiya ta nisa sai ce ya kamata ya haɗa jini kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya auri ƴar gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wai har da littafin su ya kawo namu ya kawo. Su maƙiya musulunci sai da ce to wannan ina jin maƙiya musulunci ƙila akwai wanda yake nufi. A gani ko? Shi ne yake faɗa sayyidin sama ne radiyallahu anhu ya auri ƴar gidan Fatima ta Zahra. Kanwa Hassan da Husaini ɗan bakin ciki sai dai ku mutu. Shi fa ya kashe Sayyida Zahra din. Wani lokacin ba mu cika san fito da irin wannan magana ba amma suka tokaɗo wani abin sai ga dole ka ɗan danka. Wannan rashin kunya ne. Shedan wanda ya kashe Sayyida Zahra sai dai idan irin ta su Shekau da yake uban gidansa ne ko su kashe uwa da uba su ebe ayan ko to ai ba su kamun masu ba. Ko su yadda da suka gama Sayyida Zainab sun iya mallakar su? Ina sun dai iya ƙetar da suka yi. Ko wani bawan Yazidi da ya nuna ya ce yana son Sayyida Sukaina a bashi ya sadaka da ita. Ai nan Sayyida Zainab ta miƙe ta ce baka isa ba, ba ku da. Kuma mutumin da ya nemi Sayyida Zahra aka ce sun ce annabi ya ce ya mata tsufa. To kawa baba ta tsufa. Aka suka ce wai da ya nema annabi ya ce ai ka mata tsufa. Wane ya nema an ce ka mata tsufa. To ka ji wai kuma yanzu wai yatta kuma wai ya aura.
Ta farko ba.
Kuma daga wanda bai taɓa sabo ba wai Imam Ali ne ya bashi. Imam Ali wai shi ne ya bashi wanda bai taɓa saba Allah ba. Domin saba wa manzon Allah sabawa Allah ta'ala ne. Wai Imam Ali ne ya bashi ita yar gidan Sayyida Zahra din da ya aura. To kaga wannan mutanen fa suna jajewa kansu bala'i. Kamar ma da su ake idh tabarra alladhina tubi'u. Sun bi su sun shirya ƙarya don su ba su kariya kuma suna da dattin da duk family ɗin su ba su iya ɗauka ba. Alhakin kashe Sayyida Zahra kaɗai ya ishi wa'annan mutanen. Da tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da fishin Allah. Sayyida Zahra wafati kan ta wafati fa sun je ta ce ba ta buƙatar su tashi su ba ta waje. Kamar yadda annabi ya ce musu qumu anni, haka sai da ta ce musu qumu anni. Ta ce kun san Allah ya ce, manzon Allah ya ce in an cuce ni an cuce shi, in an cuce ni an cutar, an cuce an cutar da Allah. Suka ce eh. Ya ce to kai da wani da kun cutar da ni. Kun san manzon Allah ya ce in na fishi Allah yana fishi, in na yarda da mutum Allah ya yarda da shi. Suka ce eh. Ya ce to na yi fishi da ku kuma ba zan taɓa yafe muku ba. Kuma in naje zan kai ƙarar ku wajen babana in gaya masa abin da kuka yi mini ɗaya bayan ɗaya ba dan bai sani ba. Kuma ta ce da Imam Ali in ta yi shahada kar su zo. Wannan dalilin ne yasa ma da aka yi jana'izar ta Suka zo suka ce za su tono kabarin sai an sake. Ya za a yar manzon Allah a jana'izar ta ba mu wannan ya za a yi masa haka? Suka da Imam Ali kabarurruka da yawa yi a lokacin da aka je binne ta, saboda ya san abin da zai faru. Sai aka yi sababbin kabarurruka farjan a wajen da aka binne salamun lahi alaiha. Sai ya zamo suka ɗauki kayan aiki suka fita. Sai wani ɗan tsurkun ya je ya ce musu, da aka ce Imam Ali ga can za su tono sai da Zahra, ya ce okay, to the time is okay kenan, za mu yi girbi yau kenan. Imam Ali ya sa kayan yaƙi irin na da wanda ya fita kan daƙu da shi, ya ɗaura komai, ya riƙo Zulfiƙaru, zai fito ya ga masu kwakwale kabarin Sayyida Zahra. Kuma su wa'annan ɗin ba su ne wanda aka ce wai sun aure ya Sayyida Zahra. Sai aka je aka ba su labari, Alifa ya shirya, ce Allah ko ce ya to ina jin banda nan annabi ya ce musu, ce ina jin banda nan annabi ya ce masa kenan, da tuni ya girbe su tsaf. To da yake abin da iya shege ne, sai ya koma sai ya zuwa su taba kabarin Sayyida Zahra din salamun alaiha. Wannan dalilin yasa har yanzu ba a san ina kabarin Sayyida Zahra yake ba. Dun daman lalime za su tafi, kuma sai Zulfiqar ta lalimo su. Sai wani ya ruga ya je ya gaya masa, ya ce wallahi tallahi na ga Imam Ali ya shirya, kuma ya san ya sa duk na tare da shi sun shirya, za a yi muku kwantan bauna. Ce Allah ko ashe banda wannan annabi ya ce to a to dai mun gaya muku. Sai suka fasa. Imam Ali sai ya kwance damara ya ƙofa ya ce kash, Zulfiqar ya haƙuri, saboda ita ba ta fitowa sai ta yi aiki. Ya ce ya haƙuri Zulfiqar, ta koma. To amma ba wa'annan ne za a tsaya a ta shirya ƙarya wai a ce wai wani ya aure yar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai dai abin da na faɗa, irin su Shekau da yan kidnapping ko ai su ne suke zuwa gari su kashe mai gida su tafi da 'ya'yansa da matansa. To yin irin wannan da su kuma ai ba a ba su wannan ɗakar ba. Wannan jinin na Annabi Muhammad Allah ya kare shi. Duk ƙarshen mutuncin su Yazidu sun dai tsiraita su Sayyida Zainab wajen yayyaga musu kayan jikinsu, amma ba da ya iya yin wani abu na tare da su, sai dai idan mutum zai iya zuwa ya rungumi kayan ji ina transformer ko mutum duk soyayyarsa zai iya zuwa ya rungumi transformer ya ce masoyinsa ne. To ya je mana ka gani in ba gan shi a soya ba. To irada, in mutum ya kaddara wannan ma a ransa yana mutuwa dangane da abin da ya shafi Sayyida Zainab, ko mutum ya yi paralyze, ko kuma kawai ya ji bai motsi, yayin kura zai tafi ya ji ya kasa tafiya, ce haka in ya kaɗa hannunsa kuma zai nan da shi sai ya ji ya yi. Amma in su ya tunkara sai ya ji ai bai motsa ba. Dama ya kaddara kake barin ɗaga hannu, mala'ikan da yake wakilin ka sai ya ɗaga ma. To ka kaddara abin da Allah bai kaddara ba, kai kuma sai kawai ka yi kura din, amma sai ka ji baka tafi ba. Ya haka mutum ya ce kafa ya je ya mutu, sai ya canza niyya, sai ga ya dawo ya ce okay to shikenan, sai ya ci gaba da wani abu kuma na daban. To kamar irin waɗannan abubuwan, to akwai labarai daban-daban, amma kansu suke wa. Kamar wannan karatun da muke gaba ya ishe mu aya wala taziru waziratun wuzar ukura, dama ita ta sa muka kawo wannan batu. To shine aka ce mana wata mai rai ba ta iya ɗaukar nauyin wata, allura, sannan kuma har wala yau wani bai iya ɗaukar matsayin wani. An lura da wannan? Yanzu misali ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya fara kira, ba wasu na ganin su suka fi cancanta ba. An iya kwata? Ba isa ba. Haka Allah ya yi. Da Imam Ali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nafsin rasuli ne shi manzo imamuna alaihi salamullahi alaihi. Amma duba ka gani matsayin annabi mai annabi, Imam Ali ba imami. To ko a nan gun ka duba ka gani ba, Imam Ali imami ne, wazirin annabi, ka gani ko? So yake ce mana ijza iqabu isyani nafsihi, bal kullu asim, kowane mai sabo yujza iqabu isyanu nafsihi, za a bashi uquba ne daidai gwargwadon sabawar da nafsinsa tai. Wa in tad'u ay tatlubu nafsun muthqila, inda ma wata rai, walau tad'u kenan, wa in tad'u wannan zai zama walau, ko da wata rai wadda ta girba kanta bala'o'in musifa, tathqilatun min dhanbi, ta nauye da zunubi, ta yi kira ila himliha wajen a ɗan rage mata. Da na ce uwa ta ce da ɗanta ya rage mata kayan zunubi, ai yake ce ma ai hamli ba'adu wuzriha, a ɗaukar mata wani ɓangare na zunubin da ta tara a gabanta. Ya ce la yuhmal minhu ay min wuzrihi shay'un, na'ibu fa'il shine shay'un, la yuhmal minhu shay'un ay la yuhmal walau kana mad'u ɗin nan za qurba, ko da wanda ta kira wani zo ka taimaka mu, ko mijin yarta ko ɗan da na fari, kai yaron nan zo zo ka ɗauka mun wannan kai, ce wa umma cap Allah ya kin gama na yi nan, haka zai ce da babarsa.
Haka zai ce da babansa. Haka nan in ɗa ne ya kira uwa, mama taimaka min, ta ce a ba ruwana. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa akwai abin da ya dame shi, ba kai ne gabansa ba, kowa akwai abin da ya dame shi. To saboda haka in ta yi kira a zo a taimaka mata, ba mai taimaka mata. Na ɗaya kenan, wannan yana nuni akan a rage mata ko? To ko da kasa ɗauka ta yi, mala'iku sun tara da ta ce ɗauki kirfi, ta yunƙura ta yunƙura ta kasa, ce jama'a ku taimaka ku ɗora mu, ba mai zuwa. Yanzu kai ko a gona a ƙauyuka in mutum ya ɗaura kaya zai ɗora jaki, suna da inkiya kowa, ko a hura ƙaho a ce ga wannan can ya gama kirfa, mu je mu kama masa ya ɗora, ko ya yi ihu, ko kuma ya ce hayya, an lura, ko akwai dai inkiya. Amma in musulmi ne na ƙwarai suna tarbiyyar mai ce salamu alaikum, ai wala yawa, to ka gama bari mu zo mu ɗora ma. Ta ya zo a ɗora wa mutum? In mu ne yanzu a ƴan uwa ko a harka a addinance, ai za ka ce salamu alaikum, ya ce wala ya ai na gama, sai a zo a kama sai a ɗora maka. To a ranar gobe kiyama ko da kayan ne ba ma ka ce a taimaka a rage ma ba, a'a, a taimaka a kama maka ɗora a ka, tunda baka da baro, baka da jaki, baka da raƙumi wanda za ka ɗora, balle ka ce a zo a ɗora ma ko mota. A'a, kai ɗin dai kai ne za ka ɗauka, kuma kayan ya fi ƙarfin dala ta ɗauka. Zunubin ko dala ba ta iya ɗauka ba, kai kuma an ce dole sai ka ɗauka. Dama an gaya mana rai ko a abin nan kal hijarati awa shaddu qaswa, ita nafsin mutum kaman dutse take, ko ma a ce ta fi shi ke ƙasa, domin dutse yakan yi kuka in yi zancen Allah, wani ya rinka fidda ruwa daga kansa yana gangara, ko kuma Allah ya matsawa ya tarwatse shi kuma mutum. Yanzu nan ai gashi an gaya mana ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, sai ga mutum yayi garau, shi bai ma san me ake nufi ba. Amma da Allah ya ce ya ayyuhal ahjar antumul fuqara ila Allah, duk da su ba a musu jami'i, an lura, to za ka ga sun shiga taitayin su. Duwatsun duniya Allah ya faɗa masa wata kalma, ya ce ya duwatsun duniya kawai, ya faɗa haka kawai gare su, yau sai kaga. Amma ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu nawa ake faɗa yau, ko yau ɗin nan nawa za a karanta? Amma mutane ci gaba suke ma da cin kasuwa su ba san ma me ake ci. Wani ya tsaya ma ya ji me Allah yake ci, me zai ce, ba zai tsaya ya saurara ba. A gani ko? To aka ce ko ta kira a taimaka ba za a taimaka mata ba, ko a rage ko a ɗauka. Allah ka tsare mu. Walau kana al-mad'u za qaraba, ko da ko wanda ta kira din ita nafsu din ma'abocin qaraba ne da ita, qariban lidda'i, makusancin mai kira ne. Innama tunziru, kadai ana muku wannan wa'azi ne jama'a kun ji. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Yace ya Muhammad, kana wa'azi ni ne zuwa ga wanda yake tsoron ubangijinsa bil ghaibi, yayin fakuwa. An lura, ka san akwai mutumin da in yana cikin jama'a zai iya riƙe tarbiyya ta salatin annabi, ya ta abin da ya shafi karatun Qur'ani, ya ta miƙiya yana nafiloli, musamman ana lailatul tarbiyya ko in cikin jama'a ne. Amma ƙila in ya ban nan kuma shikenan, shi da ƙara tashi ya raka ko ɗaya, sai an kuma dawowa da lailatul tarbiyya. To tambaya wa yake wa? Kaga jama'a yake wa, jama'a yake wa. In ya je gida, maimakon kawo Qur'ani a hannunsa sai dai kaga waya a hannunsa. Ƙila ma in kaga fejin da ya buɗo sai ka sha mamaki. An lura? Amma in lailatul tarbiyya ta zo ko wajen ma bai zo da wayan ba, saboda a ce kai Allah sarki wani bawan Allah, a dinga samun addu'a ana ma haka. Amma ga iyo yana ya riƙe carbi, wai haka yake. Awa, to nan ibadan mutane kake yi wa, in dai ka mai da kanka haka, baka komai na abin da ya shafi bauta Allah lokacin da ba kowa sai kai kaɗai. In ba kowa sai kai kaɗai cikin kaɗaici, to sai dai ka ɗauko wasu abubuwa wanda ba za ka taɓa yadda wani ya ga kana yi ba, ba za ka taɓa yadda wani ya gani ba. Ka a ce ka ashe wannan ɗan iska ne, ka ashe wannan kaza ne. In ka zo cikin jama'a kuma sai ka lankwashe ƙafa, ka gyara zama, ko bacci ba kai. In zama za a ce bismillah, Allahumma salli ala Muhammad. An lura? Amma in je gidan da kan jakin sa yana kwanciya ga bidik kawai sai ya faɗi bidik, in zai miƙe, in ban ɗaki zai shiga ya mamanta ana bismillah. Amma da ya zo wajen ya ce tarbiyya, in za a shiga ban ɗaki ne sai an tsaya, kila a zo da carbi ƙofa ana so muga adadin nawa ne, sai ma zai ƙarasa wai shi ai zakiri ne. In ya gama kuma sai a ce a'udhu billahi inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is wa min an-najis. Da a gida ya manta ma da wace kafa ake shiga ban ɗaki, amma a nan sai ya tuno saboda a ce kai Allahu akbar, kaga makar mana kala da hagun ashe ake shiga ban ɗaki. Ya shiga, in ya tashi fitowa, in ya zo ƙofar ban ɗakin sai ya nutsu, sai ya fara zo kafar dama ya fito.
Wai duk dai a gane da shi ma abocin addini ne. To idan mutum yana irin haka ne dan a gani, to yayi a banza. Banza ma ta fi mutum ya yi wahala, gara wanda ya kwanta ya ta bacci maimakon mutum ya zo yana. Akwai wata magana da na ji ta Shehu Ibrahim Yasi radiyallahu anhu, yake cewa da yayi ibada yayi wa Allah tinƙaho shi mai ibada ne, gara yayi saɓo ya zo gaban Allah yana kuka ya yafe masa. Sai na kalli wannan magana da ce ka nan wannan magana ba ta yi ba. Da in yi ibada in wa Allah tinƙaho ni mai ibada ne, in ji Shehu Ibrahim Yasi radiyallahu anhu, gara na yi saɓo na zo ina makyarkyata gaban Allah ina na tuba ka yafe mini, da in ji kan ne wai nawa Allah wata tsiya. Ku duba ku gani jama'a. Shi yasa a wani bai da yake cewa za a Abdu Ibrahimu ainul qawabihi, sai ya kira kansa ma shi kawai tushe masdari ne shi na miyagun aiki saboda ƙasƙantar da kai. Ainul qawabihi, na kalli baitin sai na faɗi yanda ya faɗa ne kuma yana cewa za Abdu Ibrahimu ainul sawalihi. Sai ka tsarkaka wajen Allah kake ganin kai ƙazami ne. Amma yanzu kamar wannan ɗin da yake ta tinƙaho gaban jama'a, ga makaranti, ga mai yawan salati, ga mai yawan sallar dare, da an dandan na goshi sai ya yi baƙi saboda an ga ce a lalle ana akwai ibada ai kaza kaza. An lura to an samu matsala, gara mutum ya daina. Kuma ko Allah ma irin wannan ne zaka zama mutum ƙila yawa Allah gori. Oh, ka gani kullum sai na salata annabi kaza, sai na yi karatun Qur'ani so kaza, amma Allah ka gani kaga wannan ɗan iska ne, ɗan daba ne, in banda yawo da kanduka, in ɗan daba ne ka san me yake yi, ka san me yake in ya koma gida. Waɗannan mutanen da suke da annabi Muhammad a bakin su, yanzu ba ga wani nan ɗan madara ko yanzu ina ga ya dira gaban manzon Allah. Wani bawan Allah ya kalle saboda ya kiran annabi Muhammad da yake, na ga gashi nan an biya mun zai tafi Madina wajen manzon Allah. Ko baka lura ba, ɗan madara ne. Wani lokacin ma yana magana, eh na kirka annabi Muhammadu kawai, in ka samu annabi Muhammadu ka samu komai. Ko baka lura? To yanzu ya fasara ma ya same shi ko bai samu ba? Ya samu. To kuma haka yake, kana nan kana ɗage wando, kana caja gemu, kana waye, kana nan sai ga ɗan madara ya dira gaban annabi Muhammadu, kai kuma kai wajen an ce fusukan fusukan. Ba haka annabi ya ce ba za a zo mana da ku a cikin ku za a zo da wasu na san su sun san ni, na ce nawa ne, a ce ba naka ba ne, baddalu wa gayyaru. To me ya jawo irin wannan abu? Allah ya gyara mana alfarmar annabi da iyalan ni ko. To saboda haka wannan kaga duk wa'azi ne ake mana saboda mu gyara kanmu, kuma in za mu san wa muke yi wa. Ka gani ko? To shikenan, bari in ƙara mana da wani abu. Ka san kila kawai wani ya ji ya daina zuwa wajen da ya tarbiyya yana yi, shi kuma an ce laifin ka ƙin ibada dan ka a ce ma ka yi shi kuma ya fi riya zunubi. Allah na wannan ko? Ka san wani kila iya jo da ya ce kuma to ba zai ba. A'a, ba haka ba ne ba. Ai malam gwagwarmaya kake yi, ai yaƙin jihadin nafsu din kenan yanzu. Yanzu kana fasawa kuma dan ka a ce ka yi riya, shi kuma ya fi riyar bala'i. Ka lura ko? Saboda haka an samu a tsakiya ne nan so ake aika ka shiga dan gwagwarmayar, kai gwagwarmaya da nafsu din naka kawai, kai wa Allah shi kadai a wajen. Alabashi in ka gama a ce Allah ya tsine maka, yawwa. Kai bayan Allah suna son zagi, in sun gama abu banza lanan ne sai ji daɗi ya ce yawwa to Allah na san kai kadai ka gane ma abin da nake kenan. An lura? Amma matuƙar mutum zai kowa ya taya masa, kowa ya taya masa, to in dai bayan Allah ne na gari to suna faɗa wani mummunan hali na ganin ma to koma dai Allah bai ji alat ba ne. Domin ko lalle in dai Allah ya ji alat ɗinka to zai je ho jarabawa ta ko ta ina za ta bullo. In kaga shiru to sai ka zargi ko dai shiriri ta kake. In dai ka ji shiru a mai zagin ka to zai wahala. An ce wa shiru ko wai mana ya ji shirwa ko shiru. In dai ka ji shiru to sai dai yin shiriri ta kake. Amma in dai addini kake shiriya to tabbas za a diran maka da zage-zage da la'anta. To shi kuma nan Allah ne zai gane ya kake, kana yi ne dama nan a yabe ka ko kuma kana yi ne dan shi kadai. To shi kenan wannan shine na'ibul fa'il yake cewa alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi, yawwa masu jin tsoron Allah ta'ala amma fa a fake a ɓoye. Allah ne kadai ya san karatun kurma ko in ji Hausawa ko shine ai fi hali kaunihim ga'ibin, lokacin da ba kowa suna ɓoye a wani waje, an azabihi. Ga na farko ba kowa wajen da suke ibada, ko kuma ba su ga a cikin akwai wanda ya taba ganin jahannama in dai ba a mafarki ba. Ai wanda ya taba ganin jahannama a nan cikin ko sai dai a mafarki ko ballantane. To alal aqalla Ba su san jahannama ba, amma suna tsoron ta fiye da wanda ya taba ganin ta. Ka gani ko? Fa in ya ce fa'idatul inzari, fa inna fa'idatul inzari ɗin nan taqudu ilaihim, wa fa'idar wa'azin su ake yi wa, kuma su ne za su amfana. Wa aqamus salata, su tsaye da sallah. Ka gani ko? Wa man tazakka, to duk wanda ta tsahara ya tsarkake kansa gabarin duk wani abubuwan da muka kawo na hadarin zuciya da yin abu ba dan Allah ba da sauransu, da rishin yi wa Allah kwange, to fa inna ma yatazakka li nafsi, to ku sani kansa ya tsarkake. Duk wanda ya tsarkaka gabarin abin da Allah bai so, to kanka kaiwa. Idan ka ɓaci kuma, to ba Allah ka ɓata ba, kanka ka ɓata. Ka gani ko? Kuma kabarinka ne ka ɓata, ba mai taya ka zama a ciki. Li'anna fa'idata tatahiri, domin fa'idan wannan tsarkakar, tarji'u ila a nafsil mutazakki ko mutazakka, yana za ta koma kan nafsin shi mutazakki wanda ya tsarkake kansa din kenan. Wa ila Allah al-masir, jama'a ka kafa wajen Allah za mu koma. To me zai hana komai namu mai da shi ga Allah? Tunda ka kaf da abin da muke wajen Allah za mu je mu nemi sakamakon wannan abu. To me zai hana da abin da za mu yi din miwa Allah? Wannan tambaya ne ake mana. Marji'il kulli ila jazaihi, komai zai koma wajen Allah ne neman sakamako na abin da ya aikata. To wannan alal akalla ina tunanin kamar nan ne muka yi da zango ko? To kaga sai sati na sama. To saboda haka wannan surar da muke cikin ta gaskiya tana da abubuwa gagga gagga. Eh, fatan Allah ta'ala ya ba mu iko na siffantuwa da kyawawan siffofin da muke ji ana gaya mana a ciki, da kuma nesantar miyagun ɗabi'u da muke ji a ciki alfarma annabi da iyalansa. Duk wasu bayan Allah da ake kwatanta mana ɗabi'unsu, Allah ya azurta mu da koyi da su. Miyagun bayi kuma da ake gaya mana abin da suka yi da yadda suka karke da duniya, kuma Allah ta'ala ya azurta mu da baiwa ta nisantar irin ɗabi'o'insu alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma.